Bismillah ar-Rahman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, sarkin da ya sa muka kwanta lafiya kuma muka tashi lafiya, sa'annan kuma ya ba mu iko muka tashi muka zo muka samu sallah tare da jama'a kuma a cikin ɗakinsa shi Allah. Muna gode ma Allah akan haka. Wasu na nan a yau na rana Allah bai ba su ikon tashi ba, balle su zo samu sallah tare da jama'a. Wasu kuma sun samu sun tashin, amma Allah bai ba su ikon zuwa su samu sallah tare da jama'a a cikin masallaci ba saboda wata lalura. To mu da Allah mana wannan ni'ima muka iya muka tashi kuma muka zo muka samu sallah tare da jama'a kuma a cikin ɗakinsa shi Allah, babu abin da ya fi cancanta gare mu sai dai mu gode ma shi Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya mana a wannan ranar. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Rabbil Alamin, Ubangijin talikai, Ar-Rahman, mai gamammen jin kai a nan duniya, Ar-Rahim, mai keɓantaccen jin kai a lahira, Malik Yawmiddin, Allah shine mai mulkin ranar sakamako, ranar da za a saka mu kowa aikin da ya aikata. Iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bauta maka, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai ne muke neman taimakonka. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda ka yi musu ni'ima, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi fushi da su, su ne Yahudawa. Allah kada ka samu a cikinsu. Waladdallin, banda kuma waɗanda suka ɓaci gabarin hanyar gaskiya, su ne Nasara. Allah kada ka samu a cikinsu, amin. Allah ka amsa mana wannan addu'ar tamu. Darasinmu na jiya mun karanta cewa yana daga cikin ladubban cin abinci ka kasa cikinka kashi uku: kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya kuma na ruwan da za ka sha, kashi ɗaya kuma na numfashi. Kada ka tanke cikinka tam ya zama kuma numfashi na gagara, zai kawo maka cuta jikinka, za ka wahal da jikinka, sa'annan kuma za ka zama daƙiƙi wanda baya da saurin fahimta. Sassauta cin abinci, kai da kanka za ka ji daɗin jikinka, sa'annan kuma za ka zamo mai fahimta, saboda uwar hanjinka na da daman ta narka abincin a cikin sauki, ta raba shi inda ya kamata a cikin sauki, sai ka ga lafiyar jikinka na ƙaruwa kuma kwakwalwarka tana da fahimta sosai. A kiyaye tanke ciki da abinci, Allahumma sai dai idan mutum yana wasu ayyuka masu ƙarfi, to wannan babu laifi ya ci abinci ya kusa cika, kada dai ya yi yanda numfashi zai gagare shi, saboda in ya je wurin aiki ya samu ƙarfin yin aikin. Ko kuwa zai yi azumi, shi ma ya tabbata ya ci sosai, lasiya ma ga waɗanda ke ayyuka ko noma ko ɗaukan kaya da sauransu, kuma ga azumi, to shari'a ta ba shi dama da sahur ya ci abinci sosai, sai dai ya bar bigirin numfashi. Ala kulli halin dai ya bar inda zai suka samu yana numfashi. Na'am. Idan ka tashi cin abinci tare da waninka waɗanda kuma ba iyalinka ba ne, to akwai ladubba da shari'a ta ajiye maka, su ma za ka aikata. Na farko dai za ka ci abin da ke bin maka, ka rika cin abincin da ke gabanka. Kada ka ci abinci ka je kana yanka gaban wani ko ta gefe ko a tsakiyar madurgujin, a tsakiyar abincin. Kada ka rika yin wannan. Ka tabbata ka yanka daidai gabanka, ya fi tsafta, ya fi kyawu, ya fi kuma kwantar da hankali. Don hannun kai kai gaban wani, ransa zai ɓaci, ko da bai iya maka magana ba dai ransa zai ɓaci. Lasiya ma abincinmu kamar su tuwo, su sakwara, su tuwon shinkafa da sauransu, za ka rinka yanka gaban wani ko hannunka na yawatawa, bai dace ba. Jiya mun faɗi hadisin Ikirash, wani sahabi da ya ce ya ci abinci tare da Manzan Allah, abincin kuma madurguji ne wanda yake dunkulallen abinci ne waje ɗaya kuma iri ɗaya.
Kamar tuwo ko kuwa a ce gari ko kuwa tuwon shinkafa mai kama da haka dai. To sun ci tare da Manzan Allah, sai yana yawatawa da hannunsa. Sai Manzan Allah ya ce, "Ka ci a bigire ɗaya, fa innahu ta'amun wahidun," cewa abincin abinci ɗaya ne. Kullum min makanin wahidin fa innahu ta'amun wahidun. Ba sai ka yawata da hannunka ba, abinci ne ɗaya, shinkafa ne ko shinkafa ne a cikin kwano, aka ga ɗaya ne. To menene ko sai hannunka ya je wani wuri? Bai da ma'ana. Ka ci waje ɗaya, abinci ne guda ɗaya, illa iyaka. Wannan shine ladabin cin abinci, ɗaya daga cikin ladubban cin abinci tare da wani. Ka tabbata ka ci a waje ɗaya, kuma a gefe a riƙa yankawa gefe, kada a yanka tsakiya, yana bari abincin ya zama baya da sha'awa, zai kwaɗayin mutane zai fita ga barin abincin. Ya ce wataran kuma an kawo dabino a cikin farati, sai ya ga Manzan Allah na yawata, in ya sa, in ya ci ɗaya, sai ya duba kuma sai ya yawata da hannunsa ya cire wanda yake so. Ya ce ni kuma sai ina ci a waje ɗaya kamar da Manzan Allah ya hore ni. Sai Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ka ci daga inda ka so, fa innahu da'amun ghairu launin wahidin." Wannan abinci ne ba launi ɗaya ba ne, ba launi ɗaya ba ne, launi ne daban-daban. To wannan zaka iya ɗaukar irin launin da kake so, shari'a ta baka dama. To sa'an nan yake iya ɗauka, amma da yana ɗaukar wanda ke gabansa, ko shi yake so ko ba shi yake so ba dai zai ɗauka. Kuma dabinan launi daban-daban ne, saboda haka za ka ɗauki wanda kake so idan abincin ba launi ɗaya ba ne. Wancan da Manzo Allah ce ya ci a bigire ɗaya, launi ɗaya ne, launi ɗaya ne, abinci ne iri ɗaya. Fa innahu ta'amun wahidun, abinci ne ɗaya, ba wata fa'ida na yawatawa da hannunka, ka yanka nan, ka yanka nan, a'a, duk iri ɗaya ne, sakwara ne, sakwara ne, illa iyaka, duk cikin kwanon sakwara ne. In shinkafa ne, duk shinkafa ne, in tuwo ne haka nan. To ba wata fa'ida a wajen yawatawa da hannunka, kuma ya zama su'u adabin. Umar ibn Abi Salama shi ma ya ce wata ran za su ci abinci, suna ci abinci tare da Manzan Allah, sai Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kul mimma yalika," ka ci abin da ke bin maka, ma'ana ka ci gabanka, ka riƙa yanka gabanka. Manzan Allah ya faɗi ma wani sahabi yana cewa idan za ka ci abinci, sammillaha wa kul mimma yalika, ka ambaci sunan Allah, ka ci gabanka abin da ke gabanka, ka ci abin da ke gabanka, amma ka tabbata ka ce bismillah, ka sammillaha wa kul mimma yalika, ka ambaci sunan Allah, sa'an nan ka ci abin da ke gabanka, kada ka ci abin da ke gaban wani, sai dai idan abincin launi daban-daban ne, to wannan babu laifi, hannunka ya yawata ka ɗauki wanda kake so. Yana daga cikin ladubban cin abinci kuma, kada ka yi abin da tare da wasu unka, kana ci abinci tare da jama'a. Jiya dai mun farfaɗi wasu cewa kada ka riƙa zari, in ka ɗauki loma ka tabbata ya ƙare, sa'an loman ta ƙare a bakinka, sa'an nan ka ɗauki wani, saboda kada a dangana ka zuwa ga mutum mai zari, kuma yana yiwuwa ka shaƙi, in ka shaƙe kuma kaga za ka ji kunya. Ka tabbata ka ci yadda mutane ke ci, har ma ya nuna maka cewa lomar ma da za ka yanka ta, ka dubi yadda mutane ke yankawa, kai ma ka yanka lomar ka irin hakan, ko da ba al'adar ka bace. Yadda hannunka ke shiga yana fita ya zama daidai da na mutane. Kada ka riƙa kai kana sauri sauri, kafin a ci uku ka ci biyar ko shida. Kada ka zama haka nan. Wasu na nan haka nan, masu zari ne, ba sa son ma 'yan uwansu alkhairi, shi dai kansa ya sani. To kada ka zama haka nan, ka tabbata ka dubi loman da kowa ke yankawa, ka daidaita lomar ka daidai da nasu, ko da ba al'adar ka bace. Ka tabbata kuma wurin komawa da hannunkan, ka tabbata ya yi daidai da nasu, kada ka riƙa sauri sauri kamar yadda kai kaɗai in kana cin abinci kake saurin, kada ka yi haka. Ko da yake ko kai kaɗin ma, shari'a ba ta son ka da sauri sauri. Ka tabbata lomar da ka sa bakinka ta ƙare, sa'an nan ka sa wata. Ko shinkafa ce, ko tuwo shinkafa ne, ko tuwo ne, in tuwo ne kaga sai ka haɗiye, in sakwara ce haka na, illa iyaka inda kuma ake tauna tuwon a tauna, inda ake tauna sakwara, saboda sakwaran ba ta haɗuwa sosai sai a tauna ɗin, amma ka tabbata wanda ke bakinka ya ƙare, sa'an nan ka kuma ɗauko wata lomar.
Don Allah a kiyaye wannan, a kiyaye. In dai kana ci fa tare da wasu, ka tabbata ka rage loma daidai da irin na, ka daidaita da irin nasu, kuma kada ka rika zuwa da hannunka da sauri-sauri, ko kai kaɗai ne kuma ka tabbata ka tauna abincin duka na bakinka ya ƙare. Kada ka wahal da kanka kana faman shan ruwa, kana fama, don wani zai zo ya sha ya maƙe maka wuya. Dole sai ka sha ruwa ko ƙirji sannan abincin ya sauka, sa'an nan ka samu dama ka ci gaba da cin abincin. To ko da kai kaɗai ne, ba a bukatan ka da yin haka. Sannan yana daga cikin ladubban cin abinci tare da mutane, kada ka yi abin da wani zai gani zai ga ƙazantar cin abincin. Ka tabbata ka kiyaye. Misali, wannan iya yanka lomar da tafi ƙarfin bakinsa, sai ya sa ya komo da sauran kuma ya soma miyar. To wannan jama'a na kyamarsa. In kai da wasu ne ka kai haka. In kai kaɗai ne, bismillah, ai bakinka ne ko? Amma ka yi ka sa loma, kaga zai lomar ta fi ƙarfin bakinka kuma ka rage ta, sannan kuma ka koma da ita ka sa. Wannan yana bari mutane na kyaman abincin, ba a jin daɗin cin abinci da kai. Ka yanka loma daidai wanda za ka iya sakawa bakinka, kada ka rage ka komo da lomar kuma a cikin abincin ka soma miya, sannan kuma ka koma da ita. Kada ka yi haka a inda kuke cin abinci tare da mutane. Sa'an nan kada ka yi abin da na gusar da abin da yake ƙazanta ne amma sarkakakke ne, kamar tofar da yawu ana cin abinci, ko mura, kana mura, majina ruwa na zuwa maka, kada ka shace a je ƙara fi, kai dai sa abin kawai ka share yanda ba za a ji a ga alamar ce ana za a zata ma ko miya ce ka share, ko in hankiti na hannunka ko menene, amma ka shace fi, ka yi haka ka shace, kaga za ka bari mutane ransu ya fita cikin cin abincin nan. Kada ka yi wannan idan kana cin abinci tare da mutane. Idan kana cin abinci tare da mutane, kada ka yi abin da zai kawo wani ya kyamaci cin abincin. Ni na san wani a farko-farkon dai 1970, shi in kana ci, shi kaɗai ke cin abinci, amma ka ambaci sunan kashi ya bar cin abincin kenan. Ni ban taba ganin mutum irin shi ba. In dai ya ji sunan najasa, kashi, to ka ce ka dai ambaci sunan kashi, to shi abincin ya fita ransa, bai cin abincin kuma, sai dai ya ɗauki ya ba wani. Sai ta mamaki irin al'adar wannan al'ada tasa. Ka dai ji sunan najasa kawai shi kenan baka cin abincin, ba kai da shi ke ciwo, shi yana ci kana gefe, kar dai ka ambaci sunan najasa, shi kenan sai shi ya daina cin abincin, wai ba zai iya ci ba. To kaga irin wannan, in kai wani abu na kazanta, ai kaman ka kore shi gaba da cin abincin ne. In kuna cin abinci tare da shi, kana son ya bar ci, kai kaɗai ka cinye, sai ka ambaci sunan najasar ko, shikenan sai ya bar maka abincin ya tashi. Ta Allah sa dai rayuwarsa ba ta yi tsawo ba, da ta yi tsawo da ya wahala. A kaurin haka kawai ba gaira ba dalili, da ambaci sunan najasa shikenan sai ka daina cin abinci. To kaga kowa da irin ɗabi'arsa, kowa da irin ɗabi'arsa. To amma inda dai zaka kase majina ko ka tofar da yawu, kai da jama'a na cin abinci, kaga ya zama abin nan. Idan abin ya zo maka dole ne, to ka je inda ba za a ganka ba, ba za a ji ba. In ya kama dole majinan ƙirji ne ta zo maka, to tashi kawai ka tafi, ka je kuma nisa, inda in ka je kai kakin ka tofar ba wanda zai ji cikin masu cin abincin nan. Amma za ka tsaya inda za su ji, ka cutar da su, ka hana su walawa su ci abinci. Ka bari su wala su ci abincin, suna sha'awar abincin. Sannan a cikin ladubba na a musulunci, ana bukatan ana cin abinci a rika hikaya, hikayar bayin Allah salihai, kamar hikayar sahabbai, sahabi kaza ya yi kaza, shi da manzon Allah sun yi kaza, ana hikayar. To wannan yana bari zuciyar mutane na samun karsashi da ana cin abincin ma a manta kamar abinci ake ci, saboda ana sauraron irin maganganun da ake na hikayar bayin Allah salihai. To abin da ya bata mu a nan, wai an samu wani lokaci akwai wani al'ada da aka ɗauko, da ka fara magana ana ci abinci sai a ce wai santi ko wai mai shi na santi ko, kama kasar Hausa ma ya kai gare su ko, kamar santin ya kai ko ina, sai a ce wai mutum na santi, shikenan sai a daina shi, kowa ya yi shuru. A wannan ba musulunci ba ne. A wannan kuma al'adar ta yi muni, tunda ta saba ma musulunci ta yi muni. A ta yi ana hira, amma a yi hira na kirki, kada a rika hiran mutane, cin bayan mutane. A yi hira mai amfani. Shi yasa muka ce maka atharus salihina, bayan Allah, gurabun ma mutanen kirki, Sahabbai ne, waɗanda suka zo bayan su ne, malumma ne, wata mas'ala ce ta musulunci, an ce kaza kaza, illa iyaka abubuwa dai, maganganu dai masu ma'ana wanda zai taimaka a wajen tafiyar da addinin musulunci. Amma an fi son ya zama tarihin bayan Allah, ko tarihin annabawa, ko kuwa a yaya labarin Annabi Salihu ne da mutanensa, ko Annabi Shu'aibu da mutanensa. Wa Allah, ko wanda ya san Annabi Shu'aibu da mutanensa, gashi, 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 suna tawaye mudu, suna ba sa, suna cikawa in su za su auna, suna kaza, saboda haka Allah ya halakar da su da sauransu. Ire-iren waɗannan kissosin da labaran bayin Allah salihai, ana bukatan ana cin abinci a riƙa faɗin su, a riƙa faɗin su, banda cin bayan mutane, banda raɗa. Don Allah, in dai da a yi raɗa gwamma a yi shiru ɗin, amma shiru ɗin bai sa ku ji daɗin cin abinci. Ana yi ci, ana hira, ana hira, hira kuma na alkhairi, to yana bari a samu jin daɗin cin abincin. Na'am. Wala tatanaffas fil ina'i, yana daga cikin ladubban cin abinci, kada ka yi numfashi a cikin ladubban sha. Wannan ya zo mana game da ladubban shan ruwa. Yana daga cikin ladubban shan ruwa, kada ka yi numfashi a cikin ƙwaryar, inda shurbika, a yayin shanka, a lokacin da kake shan ruwa, kada ka yi numfashi a ciki, kada ka yi numfashi. Idan kana shan ruwa, ka ji iska za ta zo, to ka fidda ƙwaryan, ka zubar da numfashin, sa'an nan ka sake kafa ƙwaryar. Illa iyaka, wanda shari'a take son ka da shi kenan. Saboda iskan da muke shaƙa, muna shaƙan mai kyau ne, sai mu fitar da mai gubar. To bai kamata ka zuba iskan nan a cikin kuma abin da za ka koma da shi a cikin cikinka ba, kamar kana komawa da guba ne a cikin cikinka. Saboda haka shari'a ba ta bukatan kana numfashi a cikin ruwan da kake sha. Ka tabbata ka fidda ƙwaryar, sa'an nan ka sha ruwan. Wala tatanaffas fil ina'i inda shurbika. To shi kaji mala ya ce ma waltubini alqadaha an fika, ka nisantar da ƙwaryar daga bakinka, thumma tu'awiduhu in shi'ita, sannan ka sake maidawa in ka so. In ka ga sha ɗayan bata wadatar da kai ba, za ka ƙara kuma sai ka koma ka kafa. In kana yi kuma numfashi zai zo, sai ka gusar da ƙwaryan, ka nisanta ƙwaryan ga barin bakinka, ka yi numfashin, sa'an nan kuma ka koma. Haka dai har sau uku. Wannan shine abin da za ka yi. Ana riko daga faɗin sai da yake waltubini alqadaha an fika thumma tu'awiduhu in shita, halaccin sha daga numfashi ɗaya. Ka iya ka kafa ka sha so ɗaya, kada dai ka yi numfashin ciki, shine ba a buƙata. Kada ka yi numfashi a ciki, ka sha so ɗaya, ka sha har ka gama, sannan ka fitar ka aje, ka yi numfashinka sha ɗaya. Ya halatta, ya halatta. Wannan kuma zancen Imam Malik ya ƙarfafa wannan, ya ce babu laifi don ka sha so ɗaya, babu laifi, sai da an fi son so uku. Amma an samu wani ƙaunin suka ce karahiya ne ka sha so ɗaya, saboda ya tabbata daga hadisin faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idza shariba ahadukum falyatanaffas thalatha marratin fa innahu ahana'u wa amra'u. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku zai sha ruwa to yayi numfashi so uku, ma'ana yayi sha so uku, kafawa kwankwada so uku. In ka kafa ka sha, ka sha, ka sha, sai ka fitar, sai ka yi numfashi, sai ka koma ka sha, ka fitar, ka yi numfashi, ka koma ka sha, ka fitar, ka yi numfashi. So uku kenan ko? To ka yi numfashi so uku, haka manzo Allah ya ce. Wannan shine mafi sauƙi kuma mafi saukin haɗiya. Ya fi maka sauƙi a wajen shan ruwa, ya fi maka sauƙi a wajen haɗiya. Hani'an mari'a, abu ne zai zama maka mai sauƙi, mai saukin haɗiya. To kai ta yi kana numfashi, kana cirewa, kana numfashi. Ya fi ka kafa sai ka ji ka ƙoshi sannan ka fitar. Za ka gaji kuma ƙarshenta za ka zuba numfashin da ba a son ka zuba a cikin ruwan. Ƙarshenta za ka ƙare ka zuba a cikin ruwan. A tabbata an bi wannan sunnar. Amma ya halatta don ruwan baya da yawa ka sha so ɗaya kawai shi kenan, babu laifi. Amma an fi son kai wannan sunnar, ka tabbata ka sha so uku, ko da ruwan kaɗan ne, ka sha kaɗan, kafa ka kurba, ka fitar, ka yi numfashi, ka kuma kurba, ka yi numfashi, ka kurba, ka yi numfashi. Wannan yana gwada ka yi aiki da Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ta'ubbal ma'a abban, kada ka riƙa kwankwaɗan ruwa kwankwada bab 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 bab, kada kai haka nan, kamar yadda dabba ke shan ruwa. A muna ganin da dabbobi ke shan ruwa, lafiya ma idan sun ji kishi aka kawo ruwa aka aje, kaka ga yadda za ta riƙa kwankwada, kana jin kwab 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 kwab. To kai dan adam kada kai haka nan. La ta'ubbal ma'a abban, kada ka riƙa kwankwaɗan ruwa kwankwada babu numfashi. Ka ta sha, ka sha kaɗan kaɗan, numfashi zai zo ka fidda ƙwaryar ka kuma koma ka kafa. Suna cewa abbal hamamu ay shariba min ghairi masin, wato tattabara ta kwankwaɗi ruwa, saboda ita tattabara tana sha ne sau ɗaya kamar yadda dabbobi ke sha, saɓanin sauran tsuntsaye, su suna sha ne kaga kamar kaza am kowa na gani ku in ta kafa sai ta ɗaga ta sha. To haka kai ma ya kamata ka sha ruwa, ba irin shan sauran dabbobi ba. Sauran tsuntsaye kam suna tsotsa ne, tsotsawa ba tare da kwankwada kwab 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 kamar yadda rago ko akuya ko sa ko saniya da suke shan ruwa ba. To kai ma ɗan adam ka zama mai tsotsa ruwan, ba mai kwankwada kwab kwab kwab. Kada ka riƙa kwankwadan ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza shariba ahadukum falyamassa massan wala ya'ubba abban fa innal kabada min al'abbi, fa innal kabada min al'abbi. Manzo Allah na cewa idan ɗayan ku zai sha ruwa to ya riƙa tsotsa ruwan tsotsawa, kada ya riƙa kwankwadan ruwa kwankwada pap pap, ana jin ruwa na ta wucewa pap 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 a makogoronka. Manzo Allah ce kada kai haka. Fa innal kabada min al'abbi. Manzo Allah ce cutar hanta, cutar hanta, ciwon hanta na tabbata ne daga kwankwadan ruwa. Domin da ka sha ruwa fa, farko inda ruwan zai tafi shine zai fara sauka kan hantanka. Hantan ke buƙata, shi yasa aka ce kullu kabidin, kowace hanta na buƙatar ruwa. Saboda haka ruwan zai sauka ne kan hanta, hanta zai fara amfani da ruwan. Hanta in ta rasa ruwa to kuma ƙarshenta hallaka za ta zo. Saboda haka in kishi ya yi kishi, hanta ke fara cutuwa. To saboda haka ana son ma ka fara sha kaɗan, ruwan ya sauka kan hantar, ya narke, ya fara yaɗa ko ina. Sa'an nan ka kafa ta biyu kaɗan kaɗan, sannan ta biyun tafi ta farko yawa, sannan ta uku ka kwankwaɗa sosai. Wannan ka san in ka cire ba ka komawa. Kaga lokacin kuma hanta ta riga ta karɓi kaɗan, ta karɓi mai yawa kaɗan. Yanzu ko ka kawo da yawa dai a shirye take, ta riga ta motsa, ta fara aiki. Kawai shikenan sai ta ci gaba da aikinta yanda ya kamata. Shine maliki wala ta ubba abban, kada ka riƙa kwankwada kwankwada kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Za shariba ahadukum falyamassa massan wala ya'ubba abban fa innal kabada min al'abbi. Cutar hanta na kasancewa ne daga kwankwada kwab kwab kwab. Wal tamassahu massan, to kaji shi ma ya faɗa, ka tsotsa ruwa tsotsawa, ka tsotsawa kaɗan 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 kaɗan. Kada ka sha da yawa, ka riƙa sha da yawa da yawa, ka riƙa tsotsawa kaɗan kaɗan. Abin da ke taimaka mana a wajen tsotsawa a wannan zamanin shine irin fiye watan nan da ka gan kaɗan gutsura bakin, to ba ka yi ka kwankwaɗa ko sai dai ka ta tsotsawa. To zai yana wannan zai taimaka mana, yana taimakawa a wajen shan ruwa, wajen shan ruwa ta shari'a, ba kwankwada kwab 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 kwab, don ba ƙwarya ba ce, ba kofi ba ne ko balle ka riƙa wannan ka ɗan yanke bakin kaɗan kana tsotsa ruwan kaɗan kaɗan. To haka shari'a take son ka sha ruwa, haka shari'a take son ka riƙa shan ruwa. Saboda haka in kana da iko kuma ba wata cuta gare ka ne da ba a son ka sha fiye watan ba, da yanzu likitoci na wani wata ciwo, wata cutar sha ce maka waƙa bar shan fiye wata ko waƙa ta shikar shan na kwalba ɗin nan. Ni ban gane bambancin su ba, watakila suna da bambanci ko akwai bambanci kenan a wajen yin su. Sai a ce wai cutar kan ba ta son ka sha fiye wata, sai dai ka riƙa shan ruwan kwalba ɗin, ita ta fi lafiya, wannan ruwan ya fi lafiya. Wani ma mun taba zuwa Najeriya kusan dai 1999, To mun je wani shi yana nan, shi baya shan ruwan pure water sai dai ruwan famfo. Na tambaye shi yaya, wai likitoci sun hana shi tun lokacin. To ashe to kwanan nan kuma sai na fara ina jin shi a wajen wasu marasa lafiya haka, sai a ce wasu daina shan pure water. Shi tun lokacin kabiyan sama ya ga pure water, saboda an hana shi sam sam. Sai ce to menene bambancin wannan da bambancin na famfon? To watakila akwai dan bambanci kenan ko, saboda sarrafa ledan da za a yi, watakila akwai wani abu da ke dan abin nan yasa aka hana shi. Baya shi ya riga ya saba, ko ya kai da shi ba yadda za ka yi da shi ya sha. To wannan duka, to wannan pure water din, in dai kai baka da wata cutar da aka hana ka, to tana taimakawa a wajen tsotsa ruwa, ruwan ya shiga sosai yanda shari'a take so. Domin shan ruwa, kana shan ruwa ta bi hantarka, ta bi jijiyoyinka. To in kana kwankwadawa, wasu jijiyoyin za su samu ruwan fiye da wasu, ba zai tafi lamarin jikinka ba zai tafi daidai yadda kake so ba. Misalinsa shine idan ana ruwan sama, ana ruwan sama kaɗan kaɗan aka daɗe ana yi, ai ya fi shiga ƙasa. Ya fi shiga ƙasa fiye da a zubo ruwan gaba kamar da bakin ƙwarya, to har ashe ta gudu ko kaɗan ne ke shiga ƙasa. Kaga an yi ruwan kamar da bakin ƙwarya, amma kaɗan ya samu ya shiga ƙasa. To amma ruwa kaɗan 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 da ke zuba kuma babu ya daɗe yana yi, to ya fi shiga ƙasa sosai. Manoma duka kowa ya san wannan, kowa ma ke yi, ko da gida kake ka san wannan. To wannan shine hikimar shari'a ta ce ka rika tsotsawa kaɗan kaɗan, ruwan ya fi ratsawa jikinka, ko ina na jikinka ya samu, daga kwankwada kwankwada ɗaya. To wannan zai zama maka cuta, wani wuri jikinka bai samu yanda ake so. Na'am. Darasinmu na yau abin da yake koya mana game da ladubba ne na shan ruwa. Kada ka yi numfashi a cikin ƙwarya a yayin shan ruwanka. Idan kana shan ruwa bayan ka yi basmala kenan, in za ka yi numfashi ka nisantar da ƙwaryar ga barin bakinka, ka yi numfashin a waje, ka zuba iskan a waje, ka zubar da iskan a waje. Sa'an nan ka koma ka kafa bakinka a ƙwaryar. Haka nan, haka nan har sau uku. Amma don ka sha sau ɗaya, sa'an nan ka cire kurin ka yi numfashin, babu laifi. Amma an fi son ka yi sau uku ɗin nan. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda ya faɗa, idza shariba ahadukum falyatanaffas thalatha marratin fa innahu ahna'u wa amra'u. Idan ɗayan ku zai sha ruwa, yayi numfashi sau uku, ma'ana yayi sha sau uku, yana numfashi har sau uku. Wannan yafi sauki, yafi saukin haɗiya gare shi. Kuma kada ka rika kwankwaɗan ruwa kwankwada. Manzon Allah ya hana wannan, cewa mafi yawancin cutar hanta na tabbata ne daga kwankwaɗan ruwa kwap, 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 yana kawo cutar hanta. Ka tsotsa ruwa tsotsawa. Idza shariba ahadukum falyamassa al-ma'a massa wala ya'ubba abba fa innal kabada min al-abbi. A rika tsotsa ruwa, a daina kwankwada kwap, kwap, kwap. Yana kawo cutar hanta. Allah amfane mu da abin da muka karanta. Allah rufa mana asiri na lahira, wato muna alkhairi, Allah biya mana dukkan sharri, Allah kiyaye mu, Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Abin da za mu ci mu sha mu sutura, Allah mana dalilin sa. Dukkan sana'o'in mu Allah sa albarka a cikin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم يا قاضي الحاجات ومجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.